Fasiki ne, kashi na 5. "Ka matsa min in wuce," ta faɗi tana nuna shi da hannu. "Au haba, a haka ne ba 'yar iska ba," ya faɗi yana shafo dukkanin illahirin bayanta. Ai tun kan ya sauke hannu ta ɗauke shi da mari, sannan ta ce hawaye na biyo idanunta, "Wawa, ɗan iska kawai wanda bai san darajar mata ba. Ko ina iskanci, Allah ya tsare ni da haɗa jiki da ƙazami irin ka, dabba kawai." Ta juya za ta wuce, cikin zafin nama ya finciko ta ta faɗo a jikin shi, ya ce cikin kakkausar murya, "Ina mutunci yake a tattare da ke? Dube ki fa, cikakkiyar 'yar tasha like you ce ke ke faɗin haka? Kin yi kuskure, dan da a garin nan nake da wallahi sai na tabbatar miki da kin yi kuskure. Duk da na san sauran wani ce, da sai na jagalgala ki," ya faɗi gami da ingije ta, ya faɗa motar shi ya ja ya bar gurin a fusace. Da gudu ta faɗa motar su ta fashe da kuka. A tsorace Jidda ta ɗago kanta daga duban wayarta idan ta gani ke faruwa. "Jidda, me yasa kowa ke tunanin ni 'yar iska ce? Me yasa?" Ta yi tambayar cikin kuka. "Sabida the way you dress, you will be addressed. Ko kaɗan ba kya mutunta kanki. Tun ina faɗa miki har na dawo na sa miki ido. Nan Najeriya ce, not abroad," ta faɗi cikin jin zafi. Cike da da na sani da nadama Diamond ta ce, "Insha Allahu daga yau ba zan kuma shigar banza ba. Jidda, ba wani responsible person da ya taɓa nuna yana sona, sai dai kowa ya so jikina. Na daina daga yau," ta faɗi tana kuka. Rungume ta Jidda ta yi cike da farin ciki. Sun jima a haka kamin ta samu natsuwa, ta ja motar suka bar gurin zuwa gida. Majid ko da ya dawo asibitin samu yayi su Kamal sun wuce masauki da sauran abokansa. Yana son ya kaɗaice shi kaɗai, shi yasa bai ma tambayi inda suka je ba. Ya amshi ɗin gidan Haidar ɗin a hannun baban shi dan ya je can ya kwanta tunda ba kowa a can ɗin. Ya san estate ɗin kuma ya san gidan, don haka direct ya wuce ba tare da ya jira kowa ba. Karfe 9 na dare ya isa ƙofar gidan, don masu gadin estate ɗin sun san shi tare da Haidar da jimawa, shi yasa suka bar shi ya shiga. Zara da ke tsaye bakin window tana kallon ƙofar gidan na Haidar kamar a mafarki, ta ga mota ta faka a ƙofar gidan. Fitowa aka yi inda ta hangi bayan sa tamkar Haidar ɗinta. Rigar bacci ce a jikinta. Jidda tuni ta yi bacci, don haka da gudunta ta fice daga gidan ta nufi gidan Haidar don zatonta shine ya dawo. Majid ko yana fitowa ya shige cikin gidan ba tare da tunanin komai ba. A falo ya yada zango don a gajiye yake, ya rage kayan jikinsa. Zara na zuwa ƙofar gidan murɗawa ta yi ta ji ta a kulle, don haka bell ta matsa. Majid take ciki. Cike da mamaki ya taso ya taho buɗewa don ganin wane ne, saboda hadari ne sosai a garin. Waye ya baro a gidan shi zuwa nan gidan Haidar a daidai lokacin? Buɗe ƙofar da ya yi ne ya daidai da ɗauke wutar estate ɗin gaba ɗaya. Da gudu Zara ta faɗa jikin shi ta makale shi tana kukan murna ba tare da ta kalli fuskarsa ba, take faɗin, "Haba baby, ina ka shige baka neme ni ba? I miss you, baby. Ko jikina ma yayi kewarka." Majid ɗin abin da take faɗa ne yasa ya gane ɗaya daga cikin 'yan matan Haidar ne, ta ɗauka shi ne. Mai da ƙofar ya kulle don yadda ya ji taushin jikinta ya tada masa dukkanin illahirin tsikar jikinsa da baya jin zai iya ƙyale ta ko ma wace ce. Rike ta har zuwa cikin falon, yana zuwa ya dire ta sai ga wuta an dawo da ita da kuma ruwan sama mai ƙarfi da ya sauko kamar da bakin ƙwarya. Kallon kallo suka tsaya yi wa juna, kowa cike da mamakin ganin juna a karo na biyu. Wata dariya Majid ya kece da ita yana nuna ta ya ce, "Kin ce ke ba 'yar iska ba ce, me ya kawo ki gun Haidar da irin wannan shigar by this time around?" Bakinta yana rawa ta ce, "Saurayina ne, kwana 2 ban gan shi ba ne yasa na zo yanzu, ban ɗauka kai ba ne." Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin raɓewa ta wuce. Da ƙarfi ya finciko ta ta faɗo jikinsa. Ya ce, "Ƙaddara ta kwaɗaita min ke ɗazu, kika wulaƙanta da kika tafi, ashe ina da rabon ɗanɗanawa ne yasa kika kawo kanki." Ihu ta sa iya ƙarfinta, sai dai ihun ka banza ne. Ƙofofin gidan Majid ko cike da haushin abin da Ta yi masa ɗazu ya yi kanta. Nan fa kokowa ta kaure, inda ya yi nasarar raba ta da kayan jikinta. Tun tana kuka tana cizo ya kushi har muryarta ta daina fita. Da dukkanin ƙarfin shi ya cikinta, a zaton shi a buɗe take. Wata razananniyar ƙara ta saki jin yana raba ta da budurcinta. Majid yana jin abin da ya ji, ya yi gaggawar dakatawa, ya kasa ci gaba da abin da ya yi niyya. Wasu hawaye ne ke bin idanun shi na tsantsar da na sani da nadama. Kamin ya yi aune ne sai ya ji fitar wani abu a jikinsa. Da sauri ya zara jikin shi ya ƙarasa zubewa a jikinta. Kuka Zara take kamar ranta zai fita. Ta yi nadamar munanan ɗabi'unta na sa kayan banza, wanda su ne suka yi jagoranci yau ta rasa budurcinta da ta yi shekara da shekaru tana killacewa. Shi ma Majid kukan yake yi, don tun da yake bariki bai taɓa yi da kamammiya ba, a lalacensu yake ganin su. Dukawa ya kan kafarsa yana kuka, bakinsa na haɗewa, ya ce, "Ki gafarce ni, na aikata kuskuren da har abada na san ba zai gyaru ba. Wallahi da na san haka kike, da babu abin da zai sa na hakke miki. Shigar ki ce ta sa na yi zaton yar hannu ce." Ya ƙarasa maganar cikin ɗacin zuciya. Mikewa Zara ta yi da ƙyar, ta lalubi kayanta ta saka. Cikin rashin sani ta haɗa har da singlet ɗin shi. Tana haɗa hanya ta fice daga gidan, ruwan sama na dukanta, ta nufi gidansu. Ko da ta tura ƙofar ta shiga, Jidda bata tashi daga bacci ba, don haka ɗakinta ta wuce direct toilet ta nufa, ta haɗa ruwan zafi ta faɗa ciki, tana ci gaba da kuka mai tsuma zuciya. Tabbas da ta san da zuwan wannan rana da ta zaɓi mutuwa. Ta jima tana sauya ruwa tana zama har sai da ta ji daidai, sannan ta yi wankan tsarki ta fito, ta shimfiɗa darduma, ta fara na filfilu na neman gafarar Allah, tana yi tana kuka. Sai da aka kira sallar asuba sannan ta kwanta, zuciyarta cike da waswasi. A nashi ɓangaren shi ma wanka ya zo ya duƙufa gaban Allah yana neman yafiyar Allah bisa laifinsa da ya aikata. Ya yi da na sani, ya yi Allah wadai da rayuwar barikin da ya shiga, kuma ya yi alkawarin daina aikata komai ko ya sami yardar Allah. Ko da gari ya waye, Jidda ce ta same ta akan gado. Janye bargon ta yi, ta ga har lokacin bacci take. A hankali ta ɗan girgiza ƙafarta tana kiran sunanta, "Diamond, gari fa ya waye, ki tashi mu je ofis." Dafa kai Zara ta yi, ta ce a hankali, "Ba za ni ba yau, bana jin daɗi wallahi." Cike da kulawa Jidda ta ce, "Meye ya same ki? Kin sha magani?" Ta faɗi tana shafa goshinta. "Na sha, zazzaɓi ne," ta faɗi tana gyara kwanciyarta. Fatan samun sauƙi Jidda ta yi mata, sannan ta fice ta barta. Bayan fitar Jidda, kuka ta saka sabo, abin da ya faru na dawo mata sabo a ranta. Majid da wuri ya fice a gidan Haidar, zuciyarsa cike da dana sanin abin da ya aikata a cikinsa. Asibiti ya koma, inda ya samu Haidar ɗin shi kaɗai a zaune, sauran suna reception. Ai tun kan ya zauna Haidar ya ce masa, "Majid, bani wayar ka please in kira baby ta, kan madam ta hauro," ya faɗi yana kallon hanya. Murmushi Haidar yayi ya miƙa masa wayar yana faɗin, "Zan je in faɗa mata ne." Nambar Zara Haidar yayi dialing daidai lokacin tana kwance zazzaɓi ya rufe ta. Da ƙyar ta ɗaga kiran duk da bata san nambar ba. Muryar Haidar ta ji, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Rarrashin ta yake yi dan a zatansa kukan rashin jin daga gare shi ne. Sun jima suna wayar, inda yake shaida mata abin da ya same shi, har ya faɗa mata asibitin da yake kwance. Yana kashe wayar ne yayi dariya ya furta, "Allah ya kai dabo ga harawa," ya faɗi yana kallon Majid da ke kallonsa. "Majid, wata babe ce zazzafa fiye da yadda duk kake tsammani, full package, kaya iya kaya alaji. Sai dai bata bada sari ba, nayi iyayi na in ɗanɗana taƙi," ya faɗi yana cije leɓɓansa. "Sai ka bar mata kayanta, in kuma so kake yi to ka aure ta, sai ka samu a free," cewar Majid, dan yanzu ya tsani bariki da me yinsa. "Insha Allahu zan aure ta ko dan kayanta, Majid, dan in samu access to her body in and out," ya faɗi yana gyaɗa kansa. Majid bai ce komai ba dan damuwar shi ta fi ƙarfin kanshi. Yana zaune su Kamal suka shigo.
Nan aka ci gaba da hira. Suna sallar azahar suka yi wa Haidar sallama suka koma hanyar Kaduna. Majid har hawaye ke bin idanunsa. Kamal a rikice ya yi fakin gefen titi, ya dafo Majid ya ce, "Me ke faruwa? Baka da lafiya ne?" Kukan Majid ɗin ne ya tsananta, cikin kuka yake faɗin, "Na yi da na sanin zuwa Abuja, Kamal, na yi da na sanin bariki a rayuwata, Kamal. Jiya na yi wa 'yar mutane fyaɗe, kuma virgin ce, a tunanina 'yar hannu ce a estate ɗin su Haidar," ya faɗi hawaye na zubo masa. Kamal shiru ya yi, ya dubi Majid a sanye ya ce, "A ina ka ganta har hakan ta faru?" Kwashe komai yayi da ya faru ya faɗa masa tun farkon haɗuwarsa cikin karyewar zuciya. Shi kanshi Kamal abin ya buge shi sosai. A hankali ya ce, "Majid, kuma ka tabbatar kai ne ka yi disvirgin ɗinta?" "Wallahi tallahi ni ne, Kamal, ni ta fara sani," ya bashi amsa, hawaye na biyo idanunsa. Rarrashin shi Kamal ya shiga yi da kalaman ƙarfafa gwiwa har ya samu yayi shiru. Tada motar yayi suka ci gaba da tafiya, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Sun shigo Kaduna lafiya. Gida Kamal ya kai Majid, sannan ya masa sallama ya wuce nasu gidan. Jidda ƙarfafa jikinta tai, ta miƙe ta yi wanka, ta sha tea don ta samu ƙwari a jikinta. Kayan sawar Jidda ta je ta zaɓo wata doguwar riga ta saka, ta kalli kanta a madubi, sosai ta yi kyau a ciki. Sun yi waya da Jidda, ta shaida mata tana hanyar dawowa, shi yasa ta zauna a falo zaman jiranta. Ko da Jidda ta dawo, ya jiki ta mata, sannan ta bi kayan da ta ga ta sa. "Bestie, ki je ki wanka, mu je dubo Haidar, ashe accident yayi, yana asibiti," ta faɗi a sanyaye. Jajantawa Jidda ta shiga yi, sannan ta faɗa wanka ta fito a gurguje suka fice zuwa asibitin bayan sun yi masa tsaraba da kayan marmari.